Hakika dai idan kana da rai ka dinga ganin abubuwan ban mamaki, wanda wasu su saka farin ciki, wasu kuma su saka hawaye. To wannan haka yake, kamar yadda ya faru da wani bawan Allah mai suna Malam Suleiman Sa'id, wanda aka fi sani da Babawo Communication, asalin ɗan garin Kawo, mazaunin ƙasar Libya, wanda surukansa suka yi kwance-kwance suka maka shi a kotun shari'a addinin Musulunci da ke garin Kawo cikin garin Kaduna. A cewar su lallai sai ya saki matansa tiƙesa. Me ya zafi haka? Mun yi nasarar zantawa da Malam Suleiman Sa'id, wanda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Sunana Suleiman Sa'id, wanda aka fi sani da Babawo Communication, mai waya da kati da ke kasuwan Kawo, opposite police station, amma mai sai da waya da kati a da. To ana kana magana da ni yanzu haka daga nan Libya. Abin da ke faruwa, matana bacin ta biyo ni Libya, maman matana ta kiran a waya mu dawo gida mu tafi Saudiya, na ce ba zan je ba. To kafin ma maman matan nawa ta kiran a waya, matana ta fara bani labarin Saudiya, akwai 'yan uwanta za su je, so ita ma in son samu ne tana so ta je. To sai kwatsam sai maman ta kira ni akan haka, na ce ba zan je. To kwana biyu suka ɗan min dabaran nan irin nasu na mata, suka shirya dai duk abin da za su shirya. Maman matana ta kiran a waya ta ce in dawo, na ce a'a, ba zan je Saudiya ba. To aka ce ma ta lallaɓe ni matana ta dawo gida. Bacin ta dawo gida, sai maman matan nawa kwana biyu ta kiran a waya za ta je Bagadas ita da matana, za ta je aikin magani, da yake tana ba da aikin magani, tana ba da magani haka na taimako. Na ce to shi kenan, sai sun dawo. Shi za su dawo, ta gaya mini sanda na dawo gida Najeriya za su dawo, amma ni ma in yana da burin bi su zan bi su. Na ce to ba matsala. So sun saka yi min, amma ni na san da tafiya Saudiya. To sai daga baya suka kiran a waya, irin dai dabarun ne da nasa irin na mata. Ai yanzu sun ma fasa, matana ana so ta dawo gona, ta ce ba za ta dawo ba. So suka dingi dai min abubuwa dai na cin mutunci haka daga baya, dan dai in zuciya in rabu da yarinyar, na ƙi dai rabuwa da ita. To sai daga baya kuma yarinyar ta kiran take lallaɓa na. Ga dalilin da yasa take so ta rabu da ni. In an bi ni da lalama ba zan rabu da ita ba, ita tana so ta je Saudiya ne ta yi aiki. Na ce me kika rasa a gona? Ba ki rasa komai ba, in aiki kike so ki dawo gona in samar maki aiki a nan Libya. Ta ce a ita Saudiya take so, yanzu haka takarda take so a gona, saboda haka in an bi ni da lalama ba zan masa abin da suke so ba. Shi yasa suka cice min mutunci baya. So amma yanzu tana lallaɓa na dan Allah dan Annabi in ba ta takarda, sabida mace in bazawara ce dole sai ta ba da takardar rabuwa, sabida kamfani ne za su ɗauke su aiki. So haka mace in mijinta ya mutu haka ma sai da takardar shaida. To duk abin da ta gaya min kenan. Na ce to ai dama na san daga tafiya Saudiya, amma ai na amince, to me yasa kuke so ku raba auren? Sai ta ce min tana so ta tafi, amma in ta tafi ta dawo tana so a maida auren. In kuma ina tunanin ta yi abin da ba daidai ba ne, to shi kenan bisalam. So abin da ke faruwa kenan, iyayen matana da ita matan nawa da mijin maman matana. To shi mijin maman matan nawa asali ba shi ba ne baban yarinyar. So duk su ne suke haɗa wannan abin su cimma burinsu su tura yarinyar nan Saudiya. Sakamakon ni ma an mun magana na ce ba zan je ba. So amma su dole sai an raba aure yanzu. Shine yanzu suka kai ni kotu. Su a maganan ma da suka je farko a kotun, su sun nuna cewa na ɓace ne, akan na ɓace. An nemi ƙanina ya zo ya ba da shaida, su suna so kotu ta rubuta masu takarda mijinta ya ɓace. Shine shi ya ɗau lauya akan magana. So yanzu an ɗau lauya, shine aka yi watsi da wancan ƙaran. Yanzu dai ana ɗan magana dai akan abubuwan. Shine nake gaya ma, aka haɗa ni da lauya, nake gaya mai cewa wannan matan nawa ta zo nan guna Libya, ga dalilin ta da na so ta rabu da ni, Saudiya take so ta tafi, ita kuma sai da takarda. Maganan ɓacewa ba ɓacewa ne ba. Ta zo guna wata 10, ina da wata 6 ma ta biyo ni Libya, ta yi wata 10, shine suka min dabara ta koma. To dalilin kenan da take so in rabu da ita.
To daga bisani mun ji ta bakin Abubakar Saddiq, wanda ƙani ne ga Malam Suleiman Sa'id, wanda ya mana ƙarin bayani game da faruwan wannan abu kamar haka.
Abin da ke faruwa shine baya ƙasan, yana a Libya da shi yayan nawa kenan.
Ya sunan shi?
Suleiman kenan, Suleiman Sa'id. Da suna zaune da matar, sai maman ta kira wai za ta dawo gida magani, ba ta da lafiya. Ta yake cewa a to wani irin ciwo ne da bai sani ba, ai zai iya mata magani a nan, ba maganin da babu a nan Libyan.
A sai suka nuna ai me mutanen ɓoye ne, kaza kaza, dole sai ta dawo. Ta dawo ba daɗewa, ba ta wuce wata ɗaya da rabi ba, kawai suka tsoro mai da magana ai ya dawo ko ya sake ta, ita ba za ta dawo ba, kaza kaza da ni.
Dama suna tare da matar tashi ne a can?
Yawa, eh, ta bi shi can, ya riga ta zuwa, ta bi shi kuma sai ta dawo. Sai dai lallaba ta ma ta bari, ba zai daɗe ba zai dawo. Ta ce ita sai ta je, ba ta iya zama ba. Sannan ta je kuma ta ƙi zaman, ta dawo. Shine suka matsa mai akan ya dawo, ya ce a shi ba zai dawo. Ashe suna dalili, suka kai shi kotu da sunan suna neman saki da sauransu. Dalilin ta shine sakin da ya bincike da kanta ma take gaya mai dalili da ya ƙi sakinta, wai tana so ta je Saudiya ne, kamfanin da suka yi ta sai ta kai takardan saki ko wanda mijinta ya mutu shine za a taimaka su kai Saudiya. Ya ce to me ta rasa da sai ta je Saudiya? Menene bai mata? Ita dai tana nan bakanta, tana koyaushe cikin zagi da me ita ya sake ta. Da ya ƙi sakin shine suka kawo shi kotu.
To yanzu ya ake ciki a kotu?
Eh, kotu dai an yi zama ɗaya farko, sammaci biyu ma suka yanko da sunan na farko ba su san inda yake ba, ya ɓace. Wannan bata yiwu ba, sai suka yi wani sammaci akan wai neman adalcin kotu. Aka yi zaman wai bai ba ta ci ba sha ba magani da sauransu, which is kuma ƙarya ne, tunda ba daɗewa daga gunshi ta dawo. Ba abin da in ya nema ma tura mata kuɗi sai ta ce zawarawanta na yi mata, ba ta buƙata da sauransu, tun ba su ma rabu ba. Abin da ake ciki.
To me kake gani ke kawo irin wannan matsala?
To gaskiya kai tsaye kwaɗayi ne kawai irin na mata. Kwaɗayi ne, tun da gashi tana ganin ita burinta tana so ta hau mota ta yi mai, bayan ga mijinta can ya fita yana neman abin da za su rufa ma kansa asiri, ita duk bai mata ba. Ita sai ta je Saudiya a biya ta 250,000 a wata. Abin da take hange kenan wai.
To yanzu wani mataki kuke ciki a kotu?
Eh, to yanzu dai kotu zama ɗaya aka yi, har yanzu mu ba mu martani ba dai. Wata ran an yi zuwa biyu duka, na farko alkali bai zo ba, na biyu ma suna da taro still bai zo ba. To yau ne dai zuwa na uku.
Shi kuma Malam Abdullahi Lalas, mazaunin garin Kawo, ɗaya ne daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum, ya nuna alhininsa game da faruwan wannan abu tare ga kira ga irin waɗannan iyayen masu ƙoƙarin kashe auren 'ya'yansu babu gaira babu dalili.
Gaskiyar magana, a bai kamata a ce ita ta bi a iyayenta saboda ta kashe aurenta ta tafi Saudiya ba, tunda tana zaman aure ne kuma ina ga tana son mijinta. To yana da kyau a ce ita ma ta jawo hankalin iyayen nata su ce ta nuna musu cewa zaman aure take, kuma bai kamata a ce sun kashe mata aure ta tafi neman kuɗi ba. So ya kamata ita ma ta ɗan musu ɗan nasiha. So in ta musu nasiha, in dai ba ita ma tana son ta tafi ba, to ya kamata ta musu nasiha. In ta musu nasiha, in ba su ji ba, za ta iya kai su kotu. Ita fa tana son mijinta. Gaskiyar magana, in dai tana son mijinta da gaske, to ya kamata in aka shiga kotu ta nuna ma alkali cewa gaskiya tana son mijinta, ita ba za ta tafi wani neman kuɗi Saudiya ba, ita za ta tsaya ta yi bautan Allah. So in ta nuna ma shi alkali haka, to ina ga alkali zai nuna ma iyayen abin da suka yi kuskure ne.
Idan da yawunta aka shiga kotu?
To inda yawunta aka shiga kotun, gaskiya bata makanta adalci ba. Kuma zaman aure zama ne na ibada, kuma abin da Allah ya ce a yi ne. Kuma ita arziki nufi ne na Allah. In Allah ya so ka yi, za ka yi kana gidan mijinka. In bai so ba, duk inda za ka je yawon duniya, in Allah bai ce za ka yi ba, ba za ka yi ba. To yana da kyau a jawo hankalinta da ire-iren wa'ansu matan da suke ƙoƙarin su yi wannan Saudiya suna da aure, ba abu ba ne mai kyau. Ya kamata su tsaya su yi zaman aure, su riƙe 'ya'yansu.
To mun yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren waɗanda suke ƙara, wato surukan Malam Suleiman Sa'id, amma ina, abin ya ci tura. To da fatan za ku biyo mu in hali yayi za ku ji yadda muka zanta da ɓangaren masu ƙara, wato surukan Malam Suleiman Sa'id da kuma lauyan wanda ake ƙara, Malam Suleiman Sa'id. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.